Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Yau za mu yi ƙosan rogo, insha Allah. Za a samu rogo a fere bayan shi, a wanke sosai. Then sai a yi amfani da ko dai turmi ko blender ko abin gurji, wato grater, sai a gurza shi ko a daka ko a niƙa. Gashi nan kamar yadda ake gani. Yanda abin gurji za a yi, gashi nan yadda za a yi. In kuma da turmi za a yi, sai a yayyanka shi ƙanana, a saka a turmi a daddake shi har ya yi laushi. Ko kuma a yayyanka ƙanana a kai niƙa. Wasu na haɗawa tare da kayan miya su niƙo shi ko su daka. Ni dai sai da na daka sannan na kuma daka kayan miyan, gashi nan kamar tattasai, albasa da lawashi. Sai a kawo a zuba cikin wannan dakakken abun nan ɗin rogon, a jujjuya sosai, sai a kawo abun tata ko lariya, sai a matse ruwa-ruwan da ke ciki, saboda kayan miyan shi ma yana da ruwa-ruwa a ciki, so za a haɗa gaba ɗaya a matse, gashi nan.
Bayan an matse, sai a kawo seasoning da spices, wato magi, gishiri, yaji da curry, duk dai abin da dai mutum yake so. Sai ya sa, sai ya motse su. Then sai ya yi making shape, wato ko dai ya yi round, ya yi ball nasu ko ya yi shi faɗi faɗi, gashi nan kamar yadda ake gani. Sai a ɗora mai a tukunya ya yi zafi, amma ba zafi ƙwarai ba. Sai a fara nasawa, ana sawa har ya isa dai enough, sai a bar shi ya soyu da kyau har ya yi golden brown, ya soyu dai yadda ya kamata, sai a kwashe a ci. Yawuri Kitchen na godiya sosai ga viewers, likers, subscribers, duka muna godiya. Mun gode. A ci gaba da subscribing mana da liking. Mun gode.